Me hukuncin kayan lefe? Halin da ake ciki, me hukuncin kayan lefe? Haka suke tambaya, me hukuncin kayan lefe, amma ba su taba tambaya me hukuncin gara ba. Me hukuncin kayan lefe? A zo a ce an lalata aure, addini ya lalace, an shigar da bidiyoyi, an shigar da sabon Allah, ka zo a ce sai ka kawo atamfa, sai ka kawo kaza, sai ka kawo kaza, amma ba su taba tambaya me hukuncin kujerun da ake kawo masa, talabishin da ake kawo masa, kayan kicin da ake kawo masa, gadajen da ake kawo masa, me hukuncin su? Ku ba da ansa in kun isa. Kuna kallo na kuna zare ido. Wani ya ce, malam, ka rufa mana asiri don Allah, a ƙyale su su ringa kawo mana gado da katifan nan da 'yan kujerun nan. In banda rashin adalci namijin wannan zamani ba, wai ka ce kana neman a baka fatawa wai a haramta kayan lefe, wai a ce wai haram haram fa, saboda al'ada ce. To na Aisha da za a kai ta gidan Annabi Muhammadu, ba su ne da lamuwa din ba? An kai ta da gado, an kai ta da katifa, ku ban ansa ku ta cewa a'a. An kai ta da kujeru, an kai ta da madubi, an kai ta da kayan kicin, an kai ta da kaza. Da me aka kai ta? Sul aka kai ta, ita kadai aka kai ta. Wa yayi wannan? Duka annabi ne ya tanadar da su. In ba ku daina magana akan kayan lefen nan ba, wallahi za mu fasa muku kwai. Wanda a rufe asiri, ku je ku yi kayan lefanku, su ma su kawo muku 'yan kujerunku da 'yan gadajenku. Yanzu katifa kadai, katifa kadai aka bar namiji da siya, hankalinsa bai tashi ba. Yanzu gado fa, yanzu gado mai sauƙi fa shine na 100,000 kaza. To da wace aya, da wani hadisi? Ba mata ka je ka nema ba, da aka je ɗauran aure, in sunnar za a bi keke da keke, da waliyin ka ya je neman gado da katifa da talabishin da kayan kicin, ko kuma mata aure ya je nema? Da haka za mu ɗauki mata mu baka ita tsul, mu kawo maka, ka je can ka ƙarita. Kuma yanzu dan Allah, an taɓa zuwa mutum ya zo ya sayi mota ba zai sai mata tayu ba? Mutum ya zo ya sayi mota ba zai mata juyan bakin mai ba? Malam Faransa ya ɓaci. Ai maza ba sa son karatun nan. Kun ji ana kabbara a can? Ba a yi, labarin bai musu daɗi ba. Duk wanda ya sayi mota dole ya kai ta gyara, dole ya mata sutura, dole ya canja mata fenti, dole ya mata kaza, ya mata kaza. Wannan kayan lefen da aka ce ku yi musu shine zanin da za ta sa maka tana amarci, shine dan kwalin da za ta sa maka, shine dan takalmin da za ta sa maka. Kana so bayan an auren maka da ita kuma ubanta ne zai sai maka suturar da za ta sa maka a gidanka? Don Allah ku rinka yin rabon adalci, ku taimaka musu. Ita al'ada idan ta zo, in ba a mai da ita shari'a ba, aka mai da ita dole ba, ba za a haramta ta ba. Yanzu wani ya zo ya ce ba zai yi aure ba, dole dole sai an yi kayan laifi mai adadi kaza, wannan shine abin zargi. Amma tun da kun yadda a kyautata muku, to kuma ku kyautata musu. Ba kuna so a kyautata muku ba? Wani fa wallahi da aka zo kawo masa yarinyar da ya aura, aka rabu kalla a kori kura guda uban yarinyar ya masa buhunan shinkafa, jarkokin man gyaɗa, buhunan fulawa, buhunan katon katon ɗin taliya, kuskus, wane ne wane ne, man gyaɗa, manja, a kori kura. Yaron nan da ya zo gani, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, ya iya masha Allah. Wallahi akwai yarinyar da ce sai da muka shekara 2 mai gidana bai je kasuwa ya yi cefanen shinkafa ko man gyaɗa ba. Wani ma da yake mara mutunci ne, kayan garan ya ɗiba yana aunarwa, da ya ji gari ya masa zafi sai ya kai shinkafar kasuwa. Akwai wata aya ne ko na hadisi da ya ce ai gara? To ya za ku zo kuna yi wa mata bakin ciki? Ka auri yarinya budurwa gangariya lafiyayya, kurin an baka ita haka kawai ka ɗauki abu baka wahala ba. Dole ka yi hidima.
Kwanan nan wani ya zo, malam, akwai haƙuri da karatun nan na a yau kam. Eh, ai haƙuri. Wani ya zo ya ce min, "Malam, na je na yi aure na mutunci, na je na yi auren da ake cewa wani yaro na je na samu, na ce kar ya kawo komai, ga yarinya an bashi komai." Wai shi wai dan sunna ne shi, wai uban komai karka kawo, karka kawo komai. Haba, da aka bashi yarinyar nan ya rinka zaginta, yana 'yar talakawa mara mutunci, 'yar marasa arziki. Ta ce zagi na yau daban, kaza na bini bini, sai ce za ki tafi gidan ubanki. Ta ce amma ubana kuma ya maka karamci. Sai ya ce wai liƙa masa ita aka yi. Kun ga halin na adam ko? Kun ga yadda suke fassarawa ko? Liƙa masa ita aka yi, wai ƙarangiya ce, makale mata. To wallahi akwai waɗanda idan aka musu abin arziki, abin da suke fassara kenan. Ban ce kar a yi ba, yana da kyau wanda yake da karamci, yake da wadata, za a auri yarsa, ya ce wa mijin kar ya komai. Wannan abu ne naka na mutunci. Amma ina kuma gaya maka, za ka iya kuma girban wulakanci. Duk wanda ya je sayan mota bai saye ta da kuɗi da daraja ba, bai damu da ita ba. Ai an sha faɗa, ni ina faɗa ina maimaita, ko a karatu ina bayani. Wai saurayi ya zo yana neman yarinya, wai ya shekara guda komi bai taɓa bata ba. Wai a ai mu gwaji muna gwada su ne, ai gwada ta zan yi. Haba dan Allah malam, ku ba ku waye ba yanzu? Wai ai wallahi mai tsoron Allah ce, ba ta taɓa tambaya na ko naira ɗaya ba, ko kwabo ba ce in ba ta ba. Yanzu dan Allah ku maza, na san ranku a ɓace yake yau fal, ku yi haƙuri ku saurare ni ku ji. Yanzu dan Allah daidai ne duk ranar da saurayi zai zo zance gidan yarinya, man da za ta shafa, sabulun da za ta yi wanka, guga da za ta kai ai mata, turaren da za ta fesa, abincin da za ta dafa. Ga saurayin wannan zamani malam, shegen kwaɗayi a wajen samarin wannan zamani. In dai yaro saurayi matashi, in dai zai zo gida ba dafa, daman kina zuwa zai fara duba can haka, ba wani kwano a can, can ma sai duba ba wani kwano. Idan ya ga faranti ne an ɗan lulluɓe shi da wani abu, da kin shiga gida za ki dawo, sai ya sa hannu ya ɗan ɗaga, ko zai ga ko akwai cincin a ciki ko akwai kek ɗin na a ciki. In ya ga ruwa ne zalla, daga zaman hirar za ki gane. Kai, ni yau da wani ma zan tafi. Me ya faru za ka tafi da wuri? Wallahi yunwa nake ji. Waɗannan mutane ba su da kirki wallahi. Yanzu wannan hidima da ake musu sun biya? Iyakaci su ce saboda Allah aka yi ko? To shi me yasa bai zai yi saboda Allah ba, ya ɗauka a ɗan bada na kashewa? Me yasa bai zai yi ba? Wani ya kawo min wani kes, yasa suna soyayya da yaro, ya ce yaro bai da laifi, yaro yana da addini, yaro yana da girman mutane. Amma fa yarinyar nan tana zuwa wajen ƙawayenta suna hira, waccar ƙawar ta nuna wannan takalmi ta ce ai maneminta ne kawo mata, waccar ta nuna wani lesi ta ce maneminta ne sai mata, waccar idan azumi ya yi ya je ya yi kayan shayi ya kai wa ubanta, ita ma a ɗan mata ɗan hidimar azumi. Ita kuma idan ta je ana ba da labari wa ƙawaye, yarinya sai ta tagumi. Me yasa? Allah ya haɗa ta da kinko, Allah ya gama ta da gola mai cafkewa. Abu sai fara damunta. Ta zo ta samu ubanta ta ce ita gaskiya a canja mata saurayi. A yau ai gaskiyarta, gaskiyarta. Ta ce a canja mata. Me? Ta ce yanzu ma yana nema na da aure, baya iya taimaka min ko abin da Annabi ya faɗa a hadisi Annabi ne ya faɗa, ku ji da kyau: tahadu tahabu, tahadu tahabu. Ku maimaita kai: tahadu tahabu. Duk saurayin da ya zo ki ce tahadu tahabu, tahadu tahabu. Basara muku, Annabi ya ce ku bayar da kyauta a soku. Ku ƙara mun wata kabbara guda ɗaya tukunci. Ku daɗa tusa mun ɗaya godiya ga Allah. Ashe manzon Allah ne ya ce duk wanda yake so a so shi ya bayar da me? Ya ba da kyauta. Yaya saurayi zai zo yana neman aure, sai dai ya ta ja miki aya da hadisi, ya nuna miki shi kaza kaza ne, kuma in an kawo ya cinye. In kika zo baki wanka ba yi magana. In an kawo ruwan sha ya sha. Yanzu dan Allah, robar ruwa guda ɗaya nawa ne? In gaya muku wani abu, ku ɗan shiru ku ji. In gaya muku wani abu, kuna so ku ji? Wallahi akwai yarinya budurwar da da uwarta da ubanta da ƙannanta da ita kanta wallahi ba sa iya shan ruwan roba a gidansu. Amma idan saurayinta ya zo, haka za ta gigita ta je shagunan unguwa ta ciyo bashin ruwa, ta siyo ta sa masa har a firij da kankara. Yanzu dan girman Allah, daidai ne wai saurayi ya ce wai shi yana zuwa wai shi baya bada kuɗi a wannan zamanin? To lokacin tabi'ai ne yanzu? Bai zai yiwu ba. Da haka yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu gane, kada rayuwarmu ta lalace, to mu riƙa kyautata iyalinmu. Manzan Allah ne ya faɗa cikin tarbiyya ta iyali. Manzan Allah ya ce ka rinka kyautata wa iyalinka. Ikhwanukum khawalukum. Qur'ani ya ce askinu hunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Kar ku matsanta musu, kar ku kuntata musu, ku kyautata musu. Yanzu mace sai ta ce miki za ta iya ɗaukan shekara guda, shekara cur, mijinta bai iya zare ₦10,000 haka kawai wata ran ya bata ce ga wannan ki je ki rage buƙata ba. Don Allah ku taimake ni ku ba ansa, ana yi ko ba a yi? Ku gaya min da Allah, ku fidda ni kunya, ana yi ko ba a yi? In tambaye ki? In tambaye ku ko koyaya? Da Allah yanzu 10,000 ta isa ta sai miki jakar ratayawa? Ta isa ta sai miki takalmi? Ta isa ta sai miki wannan gele mai tsada? Ta isa ta sai miki awarwaro? Ta isa ta sai miki agogo? Amma yanzu namiji ya shekara guda bai iya zare ₦10,000 ya baki ba. Ko yau ɗin nan da safe akwai matar da ta kira ni tana kuka tana min fatawa, ta ce wulaƙancin da ake mata ya isa haka. Ta ce tun da ya aure ta baya mata kaza, baya mata kaza, amma iyaye sun ce a yi.